Jami'an tsaron Najeriya suna shirin zub da jinin 'yan Shi'a karo na biyu. A garin Katsina an ga jami'an tsaro suna ta sintiri a cikin gari tun bayan da 'yan Shi'a suka fito suka yi muzahara akan kashe Ayatollah Sayyid Ali Hussein Al-Khamenei. Jami'an tsaron Najeriya sun fito inda suke bayyana ma al'umman gari cewa 'yan Shi'a za su fito kan titi, don haka suna umartan al'umman gari su kulle shagunan su kuma kar su fito. A wannan Juma'a na ƙarshen Ramadan ɗin nan, 'yan Shi'a dama an sani duk shekara suna fitowa don nuna juyayensu da damuwansu akan zaluntar da ake wa al'umman Falasɗinu a duniya. To a jihohin Najeriya ma tabbas za su fito a wannan shekarar. A Katsina da Abuja da sauran jihohin Najeriya an ga jami'an tsaro suna ta sintiri a unguwa inda suke bayyana ma al'umma cewa suna shirin auka ma 'yan Shi'a domin 'yan Shi'a suna so su fito. Muna baya ma al'umma cewa mu tun da muke ba mu taɓa tada rigima ko ƙona shagon wani ko rusa gidan wani ko dukan wani ko zaluntan wani ba. Duk lokacin da aka ji rigima, mu ne aka auka ma, mu ne aka zalunta. Idan kaga 'yan Shi'a su yi muzahara an tashi lafiya, to jami'an tsaro ba su zo ba. Wato jami'an tsaro su suke kawo rigima, su suke kawo hargitsi. A lokacin da muke abinmu na salama da lumana, sai su kawo mana hari. To wannan shekaran ma suna shirin goya ma Isra'ila baya a kaikaice ta hanyar zub da jinin Shi'a, inda mu muke kiran cewa maimakon su zo su kashe mu, me yasa su ma ba za su fito su ce mu al'umman gwamnatin Najeriya muna tare da Isra'ila ba? Sannan duk wanda ke goyon bayan Isra'ila shi ma ya fito ya ce yana goyon bayan Isra'ila, tunda baki muka fuɗa muka yi magana, su ma su buɗe baki su yi magana. Me hikiman kashe mu da suke yi? Muna kira ga gwamnati ta sani cewa zub da jinin mu da take yi ba zai sa mu daina abin da muke yi ba. Fitowa akan Falasɗinu ko Ashura ko Maulidi ba abin da za mu daina, domin mu a wajenmu kisa a wajenmu karama ne, saboda shine shahada. Sannan rayuwa cikin zilla a wajenmu kaskanci ne. Sannan mutuwa kuma kowa daman zai mutu, mutuwa bata ɗauke kowa ba. Ahmad Salisu Shamardali, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.